الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ne ga watan? 28 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 6 shekara ta 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Hajji ne ko? Aya ta 31, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana a sama, fajtanibu rijsa minal awthani wajtanibu qawlad zur. Ku bar ƙazanta daga bautan gunki da dukkan abin da Allah baya so, kuma ku nisanci ƙaular zur, magana ta zur, wato shaidan zur shine ƙarya. Allah ya ce ga yadda nake so ku zama, hunafa lillahi, ku zama masu mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, kar ku bi kowa sai Allah shi kaɗai, gaira mushrikina bi, ba kuna masu tarayya da shi da komi ba. Wa man yushrik billahi, duk wanda ke shirka da Allah, yake hada Allah da wani, yake daidaita wani da Allah, yake daidaita littafin wani da littafin Allah, to wannan shi ake kiransa mushriki. Ga misalinsa, Allah ce faka annama kharra minas sama'i, kaman wanda ya faɗo daga sararin samaniya duk nisanta, bayan ya tafo kamar zai faɗi, fatakhtafuhu tayru, sai tsuntsu irin mai ƙarfin na irin gaggafa sai ta fauce shi, ta mankaɗe shi, wato autahawi bihi rihu, ko kuma iska ta zo ta sure shi, ta tafi da shi fi makanin, cikin wani nisan wuri, sahiƙin mai nisa, ko zazzaɓo, ta jefa shi irin ko zazzabon nan mai nisa, wato mai zurfin gaske. Kaga wannan kan ba shi ya riga ya lalace. To haka mai shirka yake wajen lalace, ya yi condemning inda yana shirka da Allah. To sai ya ce,
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
To Allah Ubangiji ya biya masa buƙata kuma ya yaye masa abin da ya dame shi. Shi Allah ya san abin da ya dame shi, kuma shi ma ya san abin da ya dame shi. Muna roƙonka Allah, albarka wannan Alƙur'ani, ka cire masa wannan matsala, ka yaye masa wannan abin da ya dame shi, ka musanya masa ya koma alheri ya Allah. To Allah ya ce zalika, wancan abubuwan da duk aka faɗa muku, wa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda ke girmama alamomin wuraren ibadan Allah. Duk inda Allah ya zama wuraren ibadansa ne, ya zama hurumi, shine hurumatillahi.
To duk wanda kaga yana girmama su, yana biyayya ga Allah a irin waɗannan wurare, fa innaha min taqwal qulubi, wannan yana daga cikin tsoron Allah na zukata. Duk wanda kaga yana yin haka, ana lissafa shi daga cikin masu tsoron Allah. To sai ya ce,
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
To an ce ala bahimatil an'ami, Allah ya ce lakum fiha manafi'u, su dabbobin nan na jin daɗi da kuke aikin haji da su, ku ɗora kaya, sannan in kun je aikin haji ku yanka ku yi hadaya. To kuna da wani abin amfani da wa'annan dabbobi ila ajalin, zuwa ga wani lokaci musamman wanda aka ambata. Yan uwa musulmi, za ku yi ta amfani da su har lokacin da Allah ya ɗebe musu, ya ɗeba muku. Sun sannan bayan kun yi amfani da su, kun yi abubuwa, wasu ku lafta, wasu dai gashi nan dai. Summa mahilluha, sannan bigiren wannan dabba da za a yanka a aikin haji, ilal baitil atiqi, zuwa ga wannan ɗaki da ɗiɗɗin ɗaki ko kuma ɗaki intaccen ɗaki, ba a kai masa hari. To babu mai aikin haji, ma'anansa kar ya yanka dabbansa ta hadaya sai ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, ya tafi Mina, ya wuce Arfa, ya dawo Muzdalifa, ya dawo Mina, sannan ya zarce ya yi ɗawafi, ya yi Safa da Marwa, sannan ya sake dawowa Mina, sannan ya sayi dabban a kara ɗin nan da ake yankawa, sai ya yanka kayansa, sannan sai ya ba da a masa aski, ya gama aikin haji. Don haka dabban ana yanka ta ne ilal baiti, ma'ana ba za ka yanka daga garinku ba, sai ka je garin Makka. Garin Makka ma sai ka gama aikin haji sannan ka je ka yanka ta a inda musulmi suke yankawa. To sai ya ce mana,
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Ya ce mana malam,
فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Allah ya ce wali kulli ummatin, kowace al'umma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kafin mu aiko ka a nan bayan ƙasa, Allah ke faɗa wa manzansa, kowace al'umma mun sanya mata mansakan, wurin da take yanka dabbobinsa da tsarin da suke yanka dabbobinsu, su ma suna yankawa don a yi sadaka, suna yankawa don su ci a ci daɗi. Allah ya ce wuraren ibadansu kenan. Liyadhkuru smallahi, don su ambaci sunan Allah, su ce bismillahi, ala ma razaqahum, akan yanka abun da Allah ya azurta su, min bahimatil an'ami, na dabbobi na jin daɗi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Fa ilahukum, da su wancan al'umman da suka riga ku annabi, da ku ɗin, fa ilahukum, abin bautanku, ilahun wahidun, abun bauta ne guda ɗaya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ku ɗin da su ɗin, duk wanda aka ga ya kauce bauta ma Allah shi kaɗai, to ya fita a ayarin Allah, ya koma mushriki mai haɗa Allah da wani. Falahu aslimu, ga Allah kawai ake so ku miƙa wuya ku musulunta. Allah ya ce annabi, wa bashiril mukhbitina, ka yi albishir ga masu ƙasƙantar da kai, almukhbitina, masu ɗau abin nan bin Allah sau da ƙafa, masu ƙasƙantar da kai ga Allah, ba sa girman kai ga dokokin Allah, su ne almukhbitina. To sai ya ce,
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To su waɗanda aka ce a musu albishir suna da aljanna, su almukhbitina ɗin nan, masu ƙasƙantar da kai ga dokokin Allah. Allazina, su ne waɗanda idza dhukira Allah, idan an ambaci Allah, shi kadai yake da haƙƙin a bauta masa, Allah ya ce ai kaza a bar kaza, da an ce maganar Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su ji tsoron Allah. Allah ya ce wasabirina, halinsu zaka ga suna masu yin haƙuri, alama asabahum, a bisa abin da duk ya same su inda ya kan harkan addini ne. Kuma halinsu zaka gansu wal muqimis salati, Suna masu tsaye da sallah, in ji Allah. An ce as-sabirin, an ce muqi wal muqimis salati, wato huzifan nunu, wato lil mudafa. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma zaka ga daga abin da muka azurta su dai, yunfiquna, suna ciyarwa, suna zakka, suna irin sadakoki ne yau da kullum. To sai ya ce mana:
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Eh mana, eh mana.
فاذكروا اسم الله عليها صواف. فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Ya ce mana malam.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal buduna, ga taguwa nan, ita ce raƙuma, ja'alna halakum, mun sanya muku ita, ita kanta min sha'airillahi, tana daga alamomi ne na bautan Allah. A kama ta a hau, a lafta kaya, in an je an gama aiki, a kama ta a je a yanka, a yi hadaya, ku ci naman kuma ku yi sadaka. In kuma ka je da kuɗinka ne, ga su can raƙuma, ka je ka saya, ka yanka, ka ci naman na hadaya, sannan ka yi sadaka ga matalauta. Don haka shi ma yana daga alamu na ibadan Allah. Lakum fiha khairun, a cikin taguwan nan kuna da alheri na amfani a cikin al'amarinta. Saboda haka idan kun zo yanka ta, ita wannan taguwa, fadhkurus mallahi, ku ambaci sunan Allah, alaiha, akan yanka ta, ku ce bismillahi. Za ku yanka ta, halinta tana sawafa, tana tsaye akan kafafuwa guda uku. Sai a kama kafa ɗaya daga cikin kafafuwan nan na gaba, wato sai a lankwashe ta, sai a haɗa ta da cinyarta, sai a ɗaure da igiya yadda za ta tsaya da kafafuwa uku, ɗaya tana ɗaure a sama. To saboda haka a irin nan ake soke ta a nan wannan ƙofa ta mahaɗar wuya da ƙashin ƙirji ɗin nan. Ko a mutum ne za ka yi wata ‘yar ƙofa a wurin ɗan wani rami haka, ko a mutum ne, to nan ne ake soke ta. Sai a sa wannan abin da suke sokewa kamar girman mashi, kuma tsininsa ya fi mashi, kuma faɗinsa ya fi mashi, kuma kaifinsa kamar reza. Ana so a yi shi mai kaifin gaske, sannan mai tsini, tsinin zai huda ya shige wurin, sannan kuma wannan faɗin yana tafiya yana ƙara faɗi, duk jijiyar da ya samu zai yanke ta. To da haka ake yanka ta. Don haka idan an gama yanka ta, to shikenan Allah ya ce fa iza wajabat, ai fa iza saqatat junubuha, shine wajabat, idan gefenta ya faɗi, domin in an yanka ta ƙarshe kuna ɗaya a wurin za ku ga ta faɗi. To da ta faɗi, Allah ya ce fa kulu minha, ku ci daga gare ta. Kaga ba a ce ku feɗe ku dafa naman ko ku soya shi ba, a'a, fa kulu minha, da gefenta ya faɗi, fa kulu minha. Kaga ya kamata masu neman hujja a cikin Qur'ani ku ce to za a iya cin ta ɗanye, ba fiɗa ba komi. Kaga Qur'ani shi yana magana da mai hankali, wanda in Qur'ani ya faɗa masa magana to zai amfani da hankalinsa. Kaga idan ta faɗin nan akwai maganan fiɗa, sannan in an feɗe akwai maganan dafa naman ko kuma a soya shi. Wato wannan shine mutum ba dabba irin na daji ba da zai ci ya murƙushe ya ci ɗanye ba, a'a, akwai bambanci tsakanin dabbobi da mutane. Don haka za su feɗe sannan ku su gyara naman a soya shi. To idan kun kai ga wannan matsayi, fa kulu minha, ku ci daga naman wannan taguwa, wa at'imul qani'a, kuma sannan ku ciyar da waɗanda suke zuwa suke tambayan ku, wal mu'tarra, da waɗanda za su zo su yi shiru ba su tambaya ba. Wato lissa'ili wal maharumi, da wanda zai tambaye ku don buƙata ta kama shi, da wanda zai kau da kai yana bukatan kuma ya kasa tambayar. To wayannan su ne mutanen nan guda biyu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kazalika, kamar yadda aka muku wancan bayani ne na wannan dabbobi, Allah ya ce sakkarna halakum, haka muka fore muku wayannan dabbobi, la'allakum tashkuruna ni'matallahi, don ku gode wa ni'iman Allah da ya muku. To sai ya ce mana:
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Eh mana, eh mana.
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم.
Ya ce mana.
وبشر المحسنين.
Allah ya ce ya ku mahajjata masu aikin haji, idan kun yanka wannan wato hadayar taku, raƙuman ne, saniya ce, dunkiya ce, akuya ce, to ku sani fa lan yanala Allah luhumuha, wato naman wa'annan dabbobi da kuka yanka baya samun Allah. Ba a ce a ɗaya ba a kai wa Allah don ya ci, Allah bai buƙata. Wala dima'uwa, haka nan jinin wannan dabbobi da ake ce an zub da jini, to jinin baya kaiwa zuwa ga Allah. Bai sukan ce inda masu jahiliya in sun je sun yi aikin haji sun yanka hadayansu, sai su ɗebi jinin suna shashafawa a jikin Kaba. Allah dai ya ce bai amfani da naman, bai amfani da jinin. Walakin sai dai abin da yake samun Allah daga cikin wannan hadayar taku, ba jinin ba, ba naman ba, yanaluhu taqwa minkum, tsoron Allah ne. Waɗanda suka ji tsoron Allah daga cikinku, to tsoron Allah ne yake samun Allah Tabaraka wa ta'ala. In za ka yanka, ka yanka ta tsakaninka da Allah, kuma domin Allah, kana mai tsoron Allah, to wannan aiki shi zai samu Allah. Kazalika, kamar yadda kuka ji aka tsara muku da yadda za ku yi wa waɗannan dabbobi, Allah ya ce sakharna halakum, sakhara halakum, haka nan Allah ya hore muku waɗannan dabbobi na jin daɗi. Don me? Litukabbirullaha, don ku girmama Allah. Kai ne ka cire kuɗinka ka sai raƙumi guda ka yanka don ka ci kai sadaka, ko saniya ko tunkiya ko akuya, ka lalle ka girmama Allah. Akan ibada ka yanka su, ka saya da kuɗinka ka zo ka yanka, ai malam ka girmama Allah ya kai Alhaji. To Allah ya hore muku wayannan dabbobi litukabbirullaha, don ku girmama Allah, alama hadakum, a bisa abin da Allah ya shirya da ku ya kuma gwada muku yanda ake yi. Allah ya ce wa bashiril muhsinina, Annabi Muhammadu kayi albishir ga masu kyautata aiki, waɗanda suke aikin hajin nan da hadaya da sauran ayyukan haji suna yin sa domin Allah tsantsa, to ka musu albishir da aljanna, Annabi Muhammadu. To sai ya ce mana:
إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Imana.
إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, yudafi'u anil ladina amanu, Allah shi ke karewa masu imani dukkan sharri, Allah shi ke karewa masu imani dukkan jafa'i, Allah shi ke karewa muminai masu imani dukkan makirci da masu makirci suke kulla musu. Ayyo malam, in ba don kariyar Allah ba, aida yanda ake farmanan nan, aida shi kenan. Amma Allah ana tare da kariyansa. ‘Yan uwa musulmi, su shirya sharrin Allah ya kare, su shirya makirci Allah ya kare, su shirya jafa'i Allah ya kare. Dubi dai yanda masussukan karatu ya zai riƙe musu wuya. Wannan ya kira gwamnati ta yi kaza, gwamnati ta yi kaza, aje ai zindiki ne, ai kaza ne. Malam, kamar za su tada kafafen yada labaran nan. Kaga idan da ba a sauraren sa, yanzu fa za a saurare shi. Haka ne ko ba haka ba? Mabiyansu ne maza su ce kai sai sun ji masussukan nan kan me yake faɗa ne, maluman nan sun ce zindiki ne, sun ce kaza ne. Mabiyansu ma sai sun je sun saurara. Sannan a kira hukuma ta je ta saurara, hukuma ta sa hannu. Kaga ita ma in ba ta saurare za ta ce kai bari ta saurara, kada mutumin nan abin da ake faɗa gaskiya ne. Hukuma da ta gama sauraro sai ta bashi ambasadan zaman lafiya a Najeriya, peace ambassador. Bala da Allah ka ji, ashe Allah yudafi'u anil ladina amanu. Kaga gwamnatin suke gayyata fa, aje a far musu, aje a far musu, ai kaza. To ga sakamakon gwamnatin. Yawwa, ita ta gamsu da tafiyar. Ka san dai ba mai ɗaukan abinan award ne ake kiransa, na zama lafiya, haka kawai kana tada hankali yanzu ya baka. Kaga mutum ya zama mahaukaci. Ashe sai an san ka cancanci Zaman lafiya kuma kana kira a zauna lafiyan ne, gwamnati za ta yi nazari ta baka wannan abu. Duk wanda kaga an bashi award na irin wannan, ko a gwamnati ko a ƙungiyoyi masu zaman kansu, to an bibiye shi an ga abin da yake yi, kuma abin da yake yi zai tasiri mai kyau a bayan ƙasa. Ai kaga kafin gwamnatin ta bashi, wata ƙungiya mai zaman kanta ta zo ta bashi. Haka ne ko ba haka ba? To ashe kenan in ba kariyar Ubangiji ba, ai ba za a kai ga wannan ba. Amma ku dubi yadda abubuwan suke tafiya, yan uwa musulmi, saboda ya riƙe musu wuya, ya hana su sakewa, ya hana su sakewa. Kuma bayan ya fito ma, an je an kai ƙara ko menene, an je an yi zama, da ya fito kuma ya ce to shi abun da ya yarda da shi dai Ƙur'anin Allah, bai yarda da littafin mutane ba, amma ya yarda da littafin Allah. Saboda constitution ɗinta, tsarin da za ku bi na ƙasa, ba Buhari a ciki, ba Musulmi. A littattafan da Allah ya saukar babu Buhari, babu Musulmi. To ai shikenan, shikenan an futa. Ita gwamnati ai ko dutse za ka bautawa ta yadda, tsakaninka da ita karkata da hankali. Yan uwa musulmi, ko ice kace za ka bautawa ita, dokar Najeriya ta ba da abinan ne, doka ma aka yi ta je ta kare maka mutuncin karo ne ya taɓa ka. Yo balle masu bautan Allah da Qur'ani, littafin Allah, ai ba ma wanda suka cancanta kaman wa'annan. Yan uwa musulmi, to Allah ya ƙara mana kariya, ya ƙara mana buɗi. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, yudafi'u, yana kare, anil ladina amanu, yana kare dukkan sharri waɗanda aka yi wa masu imani, dukkan ƙage, dukkan wato makirci da aka shirya masu imani, Allah shi kaɗai yake kare su. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, bai son, kulla khawwanin, duk mai yawan ha'inci. Ka ha'inci kanka, ka ha'inci mabiyanka, ka ha'inci jama'ar ƙasarka. Allah baya son irin wannan. Kafurin, mai yawan kafurce ma Allah, shi bai yadda da abin da Allah yake faɗa masa, tashi hankali ne a wajensa. To sai ya ce
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Ya ce mana malam.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce udhina, an yi izini, an ba da dama, mamniyun lil majhuli, amma fal adinu huwa Allah. An faɗe shi, an ce an ba da dama, amma mai ba da daman ai an san Allah ne. Don haka an ba da dama, an yi izini gasuwa. Allah ya ce lillazina, ga waɗanda yuqataluna, ake yaƙansu, ake kashe su, bi annahum zulimu, saboda lalle an zalunce su. Don haka Allah ya ba su izini su kare kansu, Allah ya ba su izini su kare addininsu, Allah ya ba su izini su kare dukiyoyinsu, Allah ya ba su izini su kare iyalansu da mutuncinsu. Wato kaga asali musulunci shi bai tsokala. Duk wanda kaga yana tsokala a cikin addinin musulunci, to ba Qur'ani yake bi ba. Mai neman tashin hankali a kansa ko a kan ƴan uwansa, to ba Qur'ani yake bi ba. Zaka ga littattafai yake bi masu cewa aje a yaƙi mutane haka siddan kawai, ba Qur'ani ba. A Qur'ani sai an taɓa ka kuma an tsangwame ka. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa idan an muku, an ƙetare iyaka, fa mani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Idan an ƙetare iyakanka, an zo an far muku, an illanta ku, to ku mai da wannan illa daidai yanda aka muku, kar ku wuce, inji Allah, saboda adalcin musulunci. To ashe udhina, an yi izini, lil ladina yuqataluna, ga wayannan da ake yakan su, ake kashe su, su kare kansu, su mai da matani, kasu tsaya makatufatul aidi, su kulle hannunsu suna kallo, bi annahum zulimu, saboda lalle an zalunce su. Wa inna Allaha, lalle Allah idan sun tashi kare kan nasu, ala nasarihim, a bisa ya taimake su su samu nasara akan waɗanda suke addabansu, laqadirun, Allah mai yawan iko ne, zai ba su taimakonsa. To sai ya ce mana
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Eh mana, eh mana.
ولولا دفع الله الناس بعضهم بعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات.
Na'am, na'am.
لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Ya ce mana malam.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
To su wayanne ne wayannan raunana da ake tsungwamansu, ake cin zalinsu? Allah ya ce ya ba su izini su tashi su kare kansu. Ya ce allazina, su ne wayanda ukhriju, aka fidda su, min diyarihim, daga gidaddajinsu da fin ƙarfi, bi ghairi haqqin, ba tare da wani laifi ba. A'a, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai don sun ce Allah shine ubangijinmu, Allah shine abun bautanmu, maganar Allah ita kaɗai za mu bi Allah da ita, ba za mu haɗa ta da kowa ba. Laifin su kenan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walaula daf'ullahi nasa, in mun koma gida mu ce difa'ullahi nasa, walaula daf'ullahi nasa, ba don tunkuɗewan Allah da yake yi wa mutane ba, wato ba'dhum ba'dahum bi ba'din, shashin su da shashi ba, sai waɗannan sun taso suna ga sun fi ƙarfin ku, sai Allah ya turo waɗanda za su murƙushe su. Haka kullum ake yi, wannan ya kaɗe wannan, wannan in zai ci zali Allah ya turo abin da zai dame shi ya zo ya kau da shi. Haka duniya take, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba da kariyar Allah irin wannan ba, ai malam, da an fi ƙarfin wasu, da an zalunce su, da an fi ƙarfin su. To Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa, ba don tunkuɗewan Allah da yake wa mutane ba, ba'abahum bi ba'adin, shashin su da shashi ba, la huddimat sawami'u, da dukkan cocuna wato gaba ɗaya da an rusa su, wuraren addini, sawami'u coci, wa biya'un, da wuraren ibada na Yahudu, wa salawatun, da wuraren sallah wato na manya-manyan ruhban ɗinsu, manya-manyan malumansu waɗanda suke keɓancewa suna ibada irin tasu. Wannan wurare guda uku, sawami'u wa biya'un wa salawatun, wuraren bautan Nasara, wuraren bautan Yahudu, masu Injila da masu Attaura, domin addini ne wanda yake asalinsa daga Allah. ‘Yan uwa musulmi, wato abubuwa suka zo suka jirkita mu, sun san da aka jirkita musu addinin nan ba. To wa masajidu, da kuma an rushe masallatai, wuraren musulmi kenan. Su wayannan masallacai yuzkaru fi hasmullahi kathira, wanda ake ambaton sunan Allah dewa a cikinsu. Waɗancan za ka ga wasu daga Ladi sai Ladi, haka ne ko ba haka ba? In ba Ladi ba yana kulle, mabiya ba sa zuwa, sai dai manya-manyan fadansu. To su suna zuwa koyaushe su shiga su yi abin ɗinsu, ibada su gwargwadon hali. Da Yahudu da Nasara duka suna yin haka, haka sukan zo su keɓance. Amma ran Lahadi fa, a ran Lahadi ranar ibada ne. Wayancan kuma ranar Asabar ranar ibada ne, sai Asabar Asabar. Amma masallace Allah ya ce su ne wanda yuzkaru fi hasmullahi kathira, wanda ake ambaton sunan Allah da yawa a ciki. Kaga dai za a yi asubahi, za a yi azahar, za a yi la'asar, za a yi magariba, za a yi isha'i, wato salloli na farilla guda biyar. Kowa kullum, kowa in ya je ya lissafa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sau nawa kake yi a kowace sallah? Za ka gano rako abin nan kabbara da kake yi. Asubahi za ka gano kabbara nawa ake mata, haka azahar, haka la'asar, haka magariba, haka isha'i. To wayannan kabbarori Allahu akbar ake cewa. Wa masajidu, da masallatai, yuzkaru fi hasmullahi kathira, da ake ambaton sunan Allah dewa a cikin su. Duk sallan da zaka sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Malam, ba da haka ake sallah ba? To kaga dai ibgaggu suna tambaya wai ina ne ma Allah ya ce in za a yi sallah a ce Allahu akbar. Kai, wa'annan mutane Allah ya shiga tsakaninsu da Qur'ani kam. Eh, ba za su ƙwarai kuwa Allah ya kauda su, ba za su gane Qur'ani. Musulmi ne yake tambaya wa ina aka ce Allahu akbar ai sallah.
Wai saboda dai lalle shi sai an kirkiro Qur'ani bai cika ba. Ka duba ka gani malam. Wa masajidu, da masallace su ma da an rusa su, masallacai yuzkaru fi hasmullahi kathira, waɗanda ake ambaton Allah da yawa a cikin su. Wala yansuranna Allah, lalle Allah zai taimaki man yansuruhu, duk wanda ke taimakawa addinin Allah. Duk wanda ke taimakawa addinin Allah, to Allah wala yansuranna Allah, Allah zai taimake shi. Inji Allah tabaraka, Allah ka ƙara taimaka mana. Inna Allah, lalle Allah laqawiyyun, Allah mai ƙarfi ne. Duk wanda Allah ya taimakawa ya taimaku, duk wanda Allah ya kare shi ya karu. Azizun kuma mabuwayi wanda ya fi ƙarfin kowa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
imana ya ce mana ba Har yanzu Allah yana fassara al-mukhbitina al-muhsinina nan. Alladhina sune dai wa'anda in makkannahum fil ardi, in mun ba su matsayi a bayan ƙasa kamar mulki, mun ba su kuɗi, mun ba su sarauta, mun ba su jagorancin mutane, wato masu mulki kenan. To da an hau da su irin wannan zaka gansu aqamus salata, suna tsaye da sallah, suna tsare dokokin Allah, suna tsaye da sallah, suna komawa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa atawuz zakata, zaka ga suna ba da zakka a dukiyansu ne ko ku a dukiyar gwamnati, wanda ita ma ya kamata a riƙa fitar mata da zakka kullum in aka tashi, yan uwa musulmi. Kuma zaka gansu wa amaru bil ma'rufi, suna umurni da aikin alheri, aikin da musulunci ya ce a yi. Wani hau za ka ga suna hani anil munkari, ga duk aikin da shari'a ta ce ba ta so kar a yi, to za a ga suna hanawa. Allah ya ce kai walillahi aqibatul umuri, dukkan al'amara ƙarshen su zai koma zuwa ga Allah ne. Allah ya binciki mutane, an yi haka ɗin ne ko dai ba a yi haka ba, an ba su matsayin ne sun yi haka ɗin ko ba su yi ba, al'amara za su koma ga Allah. Mai mulki zai koma ga Allah, mai kuɗi zai koma ga Allah, malami zai koma ga Allah, mabiya za su koma ga Allah. Allah ya tattara abun gaba ɗaya ɗora su a sikeli, ɗan uwa musulmi. To sai ya ce mana
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Wa in yukadhibuka, annabi Muhammadu sallallahu, idan mutanenka sun riƙa ƙaryata ka, ka faɗa suna ƙaryata ka, ka faɗa suna ƙaryata ka, to karka damu. Faqad kudhibat rusulun min qablika, haqiqa kadhabar ko faqad kadhabat qablahum qaumu nuhin, kafin mutanenka mutanen annabi Nuhu sun ce wa annabi Nuhu ƙarya yake. Wa adun, kafin mutanenka su zo, mutanen Adawa, mutanen annabi Hudu sun ce ma annabi Hudu alaihi salamu ƙarya yake yi. Wa qaumu Ibrahima na wa Samudu ko haka nan Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu kafin su mutanen naka. Yace
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Wa qaumu Ibrahima, mutanen Annabi Ibrahim, kafin ka zo mutanen ka su ƙaryata ka, sun ƙaryata Annabi Ibrahim. Wa qaumu Lutin, annabi Muhammadu, kafin mutanen ka su ƙaryata ka, mutanen annabi Lutu sun ƙaryata annabi Lutu. Wa ashabu Madayana.
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Eh mana, eh mana. Wa ashabu Madayana, mutanen ƙasar Madayana sun ƙaryata Annabi Shu'aibu. Kai annabi Muhammadu, Allah ya ce bari in takaita maka, wa kuzziba Musa, an ƙaryata Annabi Musa, wanda daga cikin annabawa shi muka yi magana da shi, in ji Allah, baki da baki, to an ƙaryata shi. Mala shi kenan. To ya kake gani kai mai bin Qur'ani yanzu? Babu wani annabi da mutanen suka yi maraba da shi. Kuma irin wannan abun ne, kowane annabi in an ba shi littafi ya zo da shi, mutanen ƙi suke su ce ƙarya yake yi. Kamar yadda ake yi mana a cikin midiyan nan, babu da bambanci, ba shi da bambanci, wala uwa ɗaya uba ɗaya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ya ce mana fa amlaitu lil kafirina. Ya ce to Annabi Muhammadu, wayannan kafirin da suka ƙaryata annabawansu, fa amlaitu lil kafirina, sai na yi jinkiri ga wayannan kafirai, suka yi tawalawa a bayan ƙasa kamar su ne suke da gaskiya akan annabawan. Wato ga kuɗi, ga wadata, ga lafiya, suka yi ta yadda suke so. Allah ya ce sai da suka sake Annabi Muhammadu, sun mu'akastu, sannan sai na kama su. Ba su zato, ba sa tsammani. Allah ya ce da na kama sun, Annabi Muhammadu, fa kaifa kana nakir, ya kaga azaba ta akan su? A babu wata yi ba kyau ba, an hallaka su. Sai ya ce
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها.
Eh mana.
فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Na manta ana jaddadawa Malam Hassan Birnin Kebbi dai addu'a, Allah shi gafarta mishi. Allah ya karɓi rayuwansa. Shine jagoranmu na Alƙur'ani a jihar Birnin Kebbi. Allah Ubangiji ya yafe masa. Allah ya sa Alƙur'ani janna ita ce makomansa. Mu kuma da muke raye, Allah ya kyauta namu ƙarshe, albarka Alƙur'ani. Allah ya ce ya Rasulallahi, faka ayyin da yawa min ƙaryatin alƙariya halakanaha, muka halakar da ita, amma wahiya zalimatun, alhali tana azzaluma. Mun aika mata manzo da littafi, ta ce manzon ƙarya take, ba za ta bi shi ba. Shine ma'anan zaluncin. Fahiya khawiyatun ala urushiha, sai ga alƙaryan tana rushewa akan katangunta. Malam, an birkice ta, an yamutsa ta, wata ma saman ne ya dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama. Wasu aka rusa katangar gaba ɗaya ta rugurguje, ba za ka ce da a gine take ba. Da muka hallaka su alƙariyun, wa bi'irin mu'attalatin, sai ga rijiyoyi a wofance, ga rijiya, ga guga, ga ruwa a ciki, ba masu jan ruwa. Malam, sun tafi, an halaka su. Wa ƙasirin mashidin, wasu alƙariyun kuma ga wa ƙasarin gidaje, su ne ƙasar, wato kamar gida kyakkyawa kamar irin na shugabannin ƙasashe wanda ake gyara su a shayyade su, su fi na kowa tsayi, su fi na kowa kyawu, su fi na kowa tsaro, su ne ƙasarin mashidin. Ga gidaje mashidin wanda aka gyara su, aka sa musu shinge, aka sa musu tsaro. Mun hallaka mutanen cikin, sai katangun ne suke tsaye. Wala kaga an mutu. To Allah ya ce Annabi Muhammadu, duk haka na musu. To sai ya ce mana
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
Ƙwarai kuwa.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Muna ƙarawa kuma Alhaji Musa Mai Wake dai addu'a da ya riƙe mana wannan data kullum, don ya sa mana har mu gama karatunmu na sati guda ba mu da matsalan data. Muna roƙon Allah ya ƙara masa dukiyansa, Ubangiji ya ƙara masa hasken kasuwa, albarka Alƙur'ani. Allah ya tsare masa dukiyansa kuma ya ciyar da shi gaba. ‘Ya'yansa Allah ya musu albarka, mu ma namu Allah ya mana albarka. Allah Ubangiji ya ƙara mana buɗi baki ɗaya. Allah ya ce ya Rasulallahi, su mutanenka yanzu dai kun ji abin da aka yi wa wa'yancan mutanen annabawa da suka ƙaryata annabawa. To sai Allah ya ce ya Rasulallahi, su mutanen naka afalam yasiru, ai a ƙa'adu, zama ne suka yi, eh? Falam yasiru, ba su yi tafiya suka yi yawo fil ardi, a bayan ƙasa, su je su ga inda aka hallaka Adawa, su je su ga inda aka hallaka mutanen Ludu, su je su ga inda aka hallaka mutanen Annabi Ibrahim, su tafi kogin da aka hallaka Fir'auna, su je gunda aka hallaka mutanen Annabi Nuhu, su yi yawo, ai duk wurin yana nan a bayan ƙasa. Idan sun je, fatakuna lahum qulubun, wata zuciya, zukata su kasance a gare su, zukatan da ya aqiluna biya, da za su hankalta da ita, su kasu ƙaryata ka, su gane cewa wannan dalilin hallaka su ƙaryata annabawansu ne, mu ba za mu ƙaryata annabinsu ba, annabinmu ba. To sun samu zukata wanda suke hankalta da ita.
Au adhanu, ko ya zama suna da kunnuwa, yasma'una biha, da za su riƙa jin kissar ta Qur'ani yanda aka hallaka arna, kissan ta ambaci ta amfane su. Allah ya ce kai, fa innaha la ta'mal absar. Kullum ana cewa makafo, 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 ana gani ya miƙa sanda ana jansa. Allah ya ce ashe ba shine makafo ba. Fa innaha la ta'mal absar, makantan idanu da ake jawa mutum sanda, Allah ya ce ba ita ce makanta ba. Walakin sai dai abin da ake kira makanta, ta'amal qulubul lati fi sudur, kokon zuciya da yake kullewa, bai sauraron alqur'ani, bai imani da alqur'ani, bai tunanin alheri, zukatan nan allati fi suduri, wanda suke cikin gangan zuciya, wanda ƙirji ɗin nan, to wannan su ne in zuciya ta makance shine ake kiransa makanta. Wato wani malami yana cewa in zuciya ta makance ganin ido ba zai fa'ida ba. In ji baba mai infiraji ne ko wane ne ya ce in zuciya ta makance to ganin ido ba zai fa'ida ba. Malam haka ne ai, kun ji fasaran ayan nan, in ji baba mai infiraji. To sai ya ce mana
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Imana.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yasta'jilunaka bil azabi, annabi Muhammadu, kai arna ba su da hankali, ga sunan suna neman gaggawa a wurinka, bil azabi ai bi maji'il azabi, da kake ce azaba za ta same su, za ta same su, sai su zo su ce maka yaushe ne ne azaban za ta zo, istihza'a, ta hanyar izgilanci. Wa yaquluna mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin. Allah ya ce ka gaya musu walan yukhlifa Allahu wa'ada, ba Allah ne ya ce za ta same su ba, to ka gaya musu Allah baya saba alƙawarinsa, su jira za ta same su. Idan ta same su ta kama su aka hallaka su, kuma wa inna yawman inda rabbika, lalle misalin kwana ɗaya, yini ɗaya, inda rabbika, a wajen Ubangijinka, inda ya kama su, ka alfi sanatin, kaman yawan shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, daga abin da kuke kidaya na shekarunku na duniya. Ba wata 12 ba, an ce shekara guda kenan. Don haka yini ɗaya a wajen Allah, saboda ganin bala'i da za su yi, za su ga kamar shekara, daɗewan shekara 1000, mimma ta'udduna, daga abin da kuke kirgawa na shekarunku. Yini ɗaya haka za su gani. Kuma shi ma misali ne, yo ina ma za su ga yini? Ai lahira babu yini malam, da dare da yinin duk an kau da su, da kiyama ta tsaya babu wannan. Shi yasa Allah yake ce mata yawmul akhirati, yawmul akhirati ko ranan ƙarshe. To babu rana ta biyu kuma. Idan juma'a ce babu asubur, in asubur ne babu Lahadi. Yanda aka wayi garin nan a kowane hali Allah ya kawo mu, malam, an zauna a haka. Amma dai ya ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, amma ƙasan nan kan za ta ɗauki haske, sabuwar ƙasan nan da aka sa, bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta, za mu ga hasken da mu taɓa ganin irinsa ba. Amma ganan a ce yau Asabar gobe Lahadi, ko in an shekara 1000 ɗin da ake faɗa, shekara 1000 ya ƙare, a ce ranar Alhamis ne to gobe Juma'a, ai babu shi. Wannan ai kafu tashbihi ne, balaga ce a ciki. Ashe idan bala'i ya cin musu aka kama su, za su ga kwana, adadin kwana ɗaya kamar shekara 1000 ne a shekarun da muke kirgawa. Ashe kenan tashbihi ne Allah ya yi. Don haka wannan rana yawmul akhirati ne, rana ce ta ƙarshe. To sai Allah ya ce
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa ka'ayyin kuma alƙariya da yawa, annabi Muhammadu, duk annabi ake ba labari ya faɗakar da mutanensa kar su ƙaryata shi. Min ƙaryatin alƙariya amlaitu laha, an turo mata annabin, ta ce annabin ƙarya yake, suka kafircewa annabin, suka kafircewa Allah. Mala ya zalunci ya isa. Allah ce sai na jinkirta musu suka yi ta harka, in ji Allah. Wa hiya zalimatun, alhali tana azzaluman.
Sai muka ɗaga mata ƙafa, ta yi tafiya, ta yi ta tafiya kawai. Malam, sai da suka je ba zato ba tsammani, Allah ce thumma akastuha, sannan sai na kama alƙarya, na kama su, na halakar da su. Wa ilayyal masiru, ai makoma gaba ɗayanta dama zuwa gare ni take, inji Allah. Duk kowa zai dawo zuwa gare ni, mu zo mu masa hisabi ranar tashin kiyama. To sai ya ce lokaci yayi? To sai mu dakata, lokaci in ka tashin karatu yayi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare mana dukkan fitintinu da kashe-kashe da kame da kame. Allah Ubangiji ka yaye mana shi, albarka Alƙur'ani. Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka saukar mana arziki da wadata. Haka nan ƙasashe makotanmu irin su Nijar da sauran ƙasashen musulmi, Allah Ubangiji ka zaunar da su lafiya. Allah ka saukar musu da alkhairin arziki da wadata. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Amin. Albarka Alqur'ani.